إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da dukkanin alkhairai masu ɗimbin yawa da suke cikin wannan wata mai albarka na Zulhijja, musamman waɗannan kwanakin 10 na farko, kwanaki masu tsada, masu daraja. Allah ya ba mu ikon yin ibada a cikinsu. A ‘yan uwa musulmi, kama yadda muka sani, insha Allahu ta'ala, ranar idin babbar sallah zai tashi ranar Juma'a. Ranar Juma'a kuma ranar idi. To gaskiya, kama yadda aka saba, idan irin wannan ya faru a kowane lokaci, malamai sukan fito su yi ƙarin bayani akan yaya abin yake. Za a yi sallar idi, a dawo a yi sallar Juma'a, ko idan aka yi sallar idi shi kenan ba sai an yi Juma'a ba? Sannan ba a yi Juma'a ɗin ba, za a yi azahar ko ba za a yi azahar ba, ya abin yake? To na ɗan yi wani gajeren rubutu takaitacce akan wannan, amma sai na ga akwai buƙatar a yi bayani takaitacce haka da baki, wato ido da ido kowa yana gani. Na farko, yan uwa musulmi, shine akwai ra'ayiyyika guda uku ingantattu, masu hujja, masu dalili, kowanne kai daga cikinsu ya yi. Inda matsalar take shine wancan ra'ayi na huɗu, ra'ayin da bai da magabata, bai da asali, bai da tushe, ɓataccen ra'ayi, rusasshe, wanda in ka ji shi a bakin malami to kuskure ne zalla kawai, kuskure ne mai muni idan malami ya faɗi wannan maganar. To waɗannan ra'ayyuka guda uku na farko bari mu faɗe su, sai mu tafi wancan ra'ayi na huɗu, mu yi bayani a kansa, mu faɗi abin da suka dogara da shi, mu ba da amsa, mu kawo maganganun malamai saboda wannan shubuhar ta wuce. Ra'ayi na farko jama'a shine iqamatul jumu'ati wal eid fi zalikal yawm. Ka je sallar idi, ka dawo kuma ka je sallar juma'a. Wannan shine yafi kowanne, saboda wannan shine aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idi da juma'a sun haɗu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya je idi, ko manzon Allah ya yi sallar idi, ko manzon Allah ya zo ya yi sallar juma'a. Da haka magana guda ɗaya mai sauƙi shine a yi idi kuma a je a yi juma'a. A yi idi kuma a je a yi juma'a. Wannan shine aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To mu je magana ta biyu. Suqutul jumu'a amman shahida al-eid kama waradat ar-rukhsatu bidhalik. Suqutul jumu'a amman shahida al-eid. Cewa ra'ayi na biyu, duk wanda ya je idi to zuwa juma'a ya saraya a kansa. Wajabcin juma'a da Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillah. Wannan fas'au din ta saraya a kansa in dai ya je idi. In dai ya je sallar idi to zuwa juma'a ya zama ba wajibi ba ne a kansa. Ya zama liman ne kawai ya wajaba akan liman yayi sallar juma'a saboda waɗanda ba su sami idi ɗin ba, ko kuma waɗanda suke so su yi abin da ya fi, shine su je idi kuma su je juma'a.
Da haka shi liman dole ya zo ya juma'a. Mun fahimta jama'a? Wannan ra'ayi na biyu kenan, cewa in ka je idi ka iya samun wuri ka zauna kawai sai ka ku yi sallar ku ta azahar, ku yi sallar azahar, ku ce kawai tunda kun je idi ba za ku je juma'a ba. To sai ra'ayi na uku shine annar rukhsa takhussu ahlal qura an-na'iya alladhina yashqu alaihim al-baqa fil Madina wal intizar li salati al-jumu'a. Ra'ayi na biyu shine suqutul jumu'a. Ra'ayi na uku shine suqutul jumu'a amman shahida al-eid min ahli al-bawadi fayarji'un ila al-qura wa yusalluna az-zuhr. Ra'ayi na uku shine sauƙin da aka yi game da juma'a ba na kowa da kowa ba ne, na mutanen ƙauye ne waɗanda suke nesa daga masallaci, waɗanda ƙauyukansu da garuruwansu suke nesa, sun taso sun zo cikin birni an yi sallar juma'a da su, za su koma ƙauye. In aka ce su an yi idi da su, in aka ce su tsaya su jira sai an yi juma'a, to aka juma'a za su makara, mai yiwuwa har magariba ta yi wani bai kai gida ba. To waɗannan ne aka yi musu sauƙi ƙarara. Hadisin yana cikin Bukhari, hadisin Usman Ibnu Affan, Allah ya ƙara masa yadda, juma'a da idi suka haɗu, da ya yi sallar idi sai ya ce to mutanen ƙauye za su iya tafiya. Ya ce azintu lahum, ya ce mutanen ƙauye na ba su dama su koma, ba za a ce sai sun zauna kuma sun jira juma'a ba. To wannan shine ƙauli na uku, su koma gida sai su yi azahar a gida. To magana ta huɗu, jama'a kun ji maganganun guda uku ko? Na farko a yi juma'a a yi idi. Na biyu a yi idi juma'a ta faɗi ga kowa da kowa amma za a yi azahar. Na biyu kenan. Na uku kuma a yi idi a yi juma'a, juma'a ba ta faɗuwa sai akan mutanen ƙauye waɗanda suke nesa, su kaɗai ake ba wannan sauƙi na cewa su juma'a ta faɗa a kansu su koma su je su yi azahar. To ra'ayi na huɗu wanda Ibnu Abdulbar yake ce masa bayyinul fasadi, ya ce wannan ra'ayi wato ɓataccen ra'ayi ne, zahirul khata, kuma kuskure ne a bayyane, matrukun mahjurun. Ya ce ra'ayi ne abin jefarwa, abin yasarwa, abin ƙauracewa, la yu'arraju alaihi. Ya ce magana ce wacce bai kamata a dogara a kanta ba. To wani ra'ayi ne wannan? Shine suqutul jumu'ati wa dhuhr amman shahida al-eid. Wai a ce in dai ka je idi to ba juma'a ba azhar, in dai ka je idi to kawai shikenan ka tafi ka kwanta ko kai ta bacci ko ku ta hira har sai an kira sallar la'asar. Wannan maganar bayyinul fasadi, rushasshiyar magana ce, zahirul khata, kuskure ne a bayyane, matrukun magana ce a bar kyama a bar yasarwa, mahjurun magana ce a bar ƙauracewa. Wato magana ce wacce ta yi hannun riga da dalilai, ta yi hannun riga da hujjoji, kuskure ne zalla wanda bai faru ba al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai bayan shekara 1000 da wani abu. Gaba ɗaya wanda ya fara wannan fahimtar Abul Hasan Suddi ne a cikin hashiyarsa ta Nisa'i, hashiyarsa ta Nasa'i, shi ya fara faɗin wannan maganar. A Sindi shi ya fara faɗa cikin hashiyatun Nasa'i. Za mu zo za mu karanta. Daga nan Shaukani shi ma ya faɗa, daga nan Sayyid Sabiq shi ma ya faɗa, daga nan Sheikh Nasiruddin Al-Albani shi ma ya faɗa cikin Silsilatul Huda wan Nur. Waɗannan malaman su ne kawai aka ji wannan maganar a kansu. Wai in kai idi juma'a ta faɗi, azahar ma ta faɗi. Wai ba juma'a ba azahar. Wannan maganar Ibnu Abdulbar ya ce, Abu Umar Ibnu Abdulbar ya ce zahirul fasad, zahirul khata, bayyinul fasad. Ya ce wannan rushasshiyar magana ce ɓatacciya. Dukkanin malamai suka taru akan cewa Abinda waɗannan malamai suka yi zato cewa hujja ne ba hujja ba ce, kama yanda za mu ji. Kama yanda za mu ji. Da haka magana ce wacce la yu'rafu an ahadin min al-madahib al-mu'tabara. Wannan maganar cewa wai azahar ta faɗi, ba juma'a ba azahar, kai zaman ka sai an yi la'asar, wannan ba a taɓa samu ba ma a musulunci. A tarihin addinin musulunci ma ba a samu wanda ya taɓa faɗin wannan maganar ba, idan ba Abul Hassan As-Suddi, Shaukani ya zo ya bi shi, sai wannan Sayyid Sabiq, wani ɗan Ikhwan a Misra. Su ne kawai aka sani da wannan maganar. In akwai na hudunsu shine Sheikh Nasiruddin Al-Albani, amma ina kalubalantar wato a kawo mun wani wanda ya faɗi wannan maganar ba waɗannan ba. Babu. Babu wannan maganar. Da haka maganar wai babu azahar ɗin nan kuskure ne a bayyane jama'a, amma mu zo mu biyo abin da hujja da dalili. Mu zo mu biyo abin da hujja da dalili. Mun ce Imamu Shaukani, idan ka duba Nailul Autar a juz'i na 3 a shafi na 336, Imamu Shaukani yana cewa wai ba juma'a ba azahar. Haka Sayyid Sabiq cikin littafinsa wato Fiqhus Sunna, shi ma a juz'i na 1 a shafi na 316, shi ma yana cewa duk wanda ya sami idi to shikenan da azahar da juma'a duk sun faɗi a kansa. Haka Sheikh Nasiruddin Al-Albani shi ma cikin Silsilatul Huda wan Nur, wasu kasassika a kaset na 29, shi ma Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya biye musu akan wannan ra'ayi. Idan akwai na huɗu shine Abul Hassan As-Suddi, wanda ya bar duniya hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana 1138, a cikin hashiyati ala Sunanin Nasa'i a juz'i na 3 a shafi na 194, shi ma Abul Hassan As-Suddi ya faɗi wannan magana cewa wai idan mutum ya sami idi to ba juma'a ba azhar. To me hujjarsu? Da me suka kafa hujja? Abinda suka kafa hujja da shi shine hadisin Ata ibn Abi Rabah daga Abdullahi ibn Zubair, wanda Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi. Imam Nawawi cikin Al-Majmu' Sharhul Muhazzab, Imam Nawawi ya ce rawahu Abu Dawud bi isnadin hasan aw sahihin ala shart Muslim. Imam Nawawi ya inganta isnadin wannan hadisi. Haka nan Ibn al-Mulaqqin fil Badr al-Munir a juz'i na 5 shafi na 105, Ibn al-Mulaqqin yake cewa isnaduhu sahih. Cewa isnadu wannan hadisi na Abu Dawuda daga Ata ibn Abi Rabah, shi kuma daga Abdullahi ibn Zubair, ya ce isnadi ne ingantacce. To jama'a, da Allah ku biyo ni mu karanta shi wannan hadisin da suka dogara da shi, mu karanta wasu lafuzansa guda uku, sannan sai mu duba mu ga wacce irin fahimta suka yi wa hadisin, ya kuma malamai suka fahimci hadisin. Kuma wai da gaske ne wai hadisin yana nuna cewa in ka samu sallar idi shikenan ka tafi ka kwanta, ba juma'a ba azahar? Haka hadisin yake nunawa? To bari mu ji yanda lafazin hadisin ya zo cikin Sunan Abi Dawud an Ata ibn Abi Rabah qala, Ata ibn Abi Rabah tabi'i cikin manyan manyan tabi'ai, ya ce salla bina Ibn Zubair fi yawmi idin fi yawmi jumu'a awwalan nahar. Yace Abdullahi ibn Zubair ya jagorance mu lokacin da yake khalifa a nan cikin garin Makka, lokacin da aka yi wa Abdullahi ibn Zubair mubaya'a, Abdullahi ibn Zubair ya zama khalifatul mu'minin, ya zama shine khalifa na musulmi a wannan lokaci a garin Makka. Bayan an masa mubaya'a, ya jagoranci sallar idi, kuma idin ya tashi ranar Juma'a. Sai ce salla bina awwalan nahar. Yace Abdullahi ibn Zubair bai fito sallar idi ba sai da rana ta tasa sosai. Awwalan nahari, rana ta tasa sosai. Salla bina fi yawmi idin fi yawmi jumu'a awwalan nahari thumma ruhna ila al-jumu'a falam yakhruj.
Can bayan azahar kuma sai muka taho za mu sallar Juma'a, falam ya khuruji ilaina, Abdullahi ibn Zubair bai fito ba. Fasallaina, sai kowa ya sallarsa daban-daban, fasallaina wihdanan. Yace wa kana Abdullahi ibn Zubair wa kana Abdullahi ibn Abbas bi Ta'if, falamma qadima zakarna zalika lahu faqala asaba sunnah. Abdullahi ibn Abbas kuma yana Ta'if, da ya iso ya Ata ibn Sa'ib yace sai muka gaya wa Abdullahi ibn Abbas cewa ga abin da Abdullahi ibn Zubair yayi, yayi mana sallar Idi da safe kuma bai sake fitowa ba sai da la'asar. Sai Abdullahi ibn Abbas ya ce asaba sunna. Abdullahi ibn Abbas ya ce abin da yayi daidai ne, ya dace da sunna. Wannan lafazin Abu Dawud kenan. Wa inda Nasa'i wal Fakihi fi akhbari Makkah wa Ibn Khuzaimah fi sahih, a wajen ruwayar Imam Nasa'i da Fakihi da Ibn Khuzaima, shi kuma daga Wahab ibn Kaisan, shi kuma yake cewa shahidtu Ibn Zubair, yace nazo ranar da Abdullahi ibn Zubair, ina nan ranar da Abdullahi ibn Zubair ya jagoranci bi Makka, a garin Makka, wa huwa amirun, shine shugaba, fawafaqa yawmu fitrin aw adha yawmal jumu'a, sai ranar idin ƙaramar sallah ko babbar sallah ya dace da ranar Juma'a. Fa akhara al-khuruja, sai Abdullahi ibn Zubair ya jinkirta fitowa, bai fito ba, hatta tafa an-naharu, sai da rana ta yi sosai. Fa kharaja wa sa'ida al-minbar, sai yazo ya hau kan minbari, fa khataba, yayi huduba, wa atala, ya tsawaita huduba, summa salla raka'ataini, sannan ya sauko daga kan minbari ya raka'a biyu, walam yusalli al-jumu'a, bai yi juma'a ba. Fa aba alaihi nasun min bani Umayyah ibn Abd Shams, sai mutane suka fito suna cewa wanne irin abu ne Amirul Mu'minin yayi? Fa balaga zalika Ibn Abbas, da labari ya kai zuwa ga Abdullahi ibn Abbas, fa qala, sai Abdullahi ibn Abbas ya ce asaba Ibn Zubair as-sunna. Sai Abdullahi ibn Abbas ya ce Abdullahi ibn Zubair ya dace da sunna. Wa balaga Ibn Zubair fa qala, da labari ya kai zuwa ga Abdullahi ibn Zubair, shi kuma sai ya ce ra'aitu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu idza jitama'a idani sana'a mithla hadha. Abdullahi ibn Zubair ya ce ni naga Umar ibn al-Khattab yayi irin abin nan da nayi. Na gani a zamanin Umar Idi ya tashi ran Juma'a, Umar ibn al-Khattab yayi irin abin da nayi ɗin nan, yayi Idi sannan ya koma bai sake dawowa ba sai da la'asar. Haka nan Abdurrazzaq As-San'ani a cikin Al-Musannaf ya rawaito daga Ibn Jurayj, shi kuma Ibn Jurayj yace qala, yace qala Ata, yace Ata Ibn Abi Rabah yana cewa ijtama'a yawmu fitrin wa yawmu jumu'a, ranar Idi ta tashi ranar Juma'a, fi yawmin wahidin, a rana ɗaya, fi zaman Ibn Zubair, a zamanin shugabancin Abdullahi ibn Zubair. Fa qala Ibn Zubair, sai Abdullahi ibn Zubair yace idani ijtama'a fi yawmin wahidin. Abdullahi ibn Zubair yace idi guda biyu sun haɗu a rana ɗaya, fa jama'ahuma bi ja'lihima wahidan wa salla. Sai Ata ibn Sa'ib yace sai Abdullahi ibn Zubair ya haɗa waɗannan idi guda biyu ya mai da su guda ɗaya, fasalla, sai yayi sallah, fasalla, sai yayi sallah guda ɗaya, wasalla, fasalla yawmal jumu'ati raka'ataini bukratan salatal fitri, thumma lam yazid alaiha hatta salla al-asr. Jama'a, waɗannan su ne ruwayoyin da suka zo suke maganar cewa Abdullahi ibn Zubair a zamaninsa Idi ya tashi ranar Juma'a, ya fito ya yi wa mutane jagorancin sallah, kuma da aka idar da sallah ya shiga gida bai sake fitowa ba sai da la'asar. To abin tambayar shine wacce sallah Abdullahi ibn Zubair ya yi? Jama'a kun gane tambayar? Shi Abdullahi ibn Zubair wacce sallah ya yi? Wacce sallah Abdullahi ibn Zubair ya yi? Shi yasa ya shiga gida bai sake fitowa ba sai da la'asar.
Idi yayi, sai idi ta wadatar da shi, ya bar juma'a, ya bar azahar, ya shiga gida bai sake fitowa ba sai da la'asar, ko kuma juma'a yayi bai yi idi ba a ranar? Juma'a yayi, shi yasa ya wadatu da juma'a din, bai yi idi ba, bai yi azahar ba, ya shiga gida bai sake fitowa ba sai da la'asar. To amsar shine a taƙaice jama'a, Abdullahi ibn Zubair ba idi yayi ba a ranar, juma'a yayi. Abdullahi ibn Zubair ba idi yayi ba, juma'a yayi. Da idi ya tashi ranar juma'a, idi dama da wuri ake fitowa, to shi sai ya jinkirta bai fito ba har wajen irin ƙarfe 9 na safe, 10 na safe, rana ta fara zafi, sai ya fito sai ya yi sallar juma'a, saboda ya halatta a yi sallar juma'a gabanin zawali. Shine abin da Umar ya ce asaba sunna. Abin da Sayyidina Umar yake nufi, wato Abdullahi ibn Zubair ya dace da sunna na abin da ya yi na yin sallar juma'a kafin zawali. Ba idi Abdullahi ibn Zubair yayi ba. Jama'a mun fahimci wannan? Shine fa da abin da ya kawo rikicin. Su sun ɗauka wai in ka sami idi shikenan sai ka tafi ka kwanta, ba juma'a ba azahar, ka ce wai ba za ka fito ba sai la'asar. Ba haka ba ne. Abdullahi ibn Zubair shi sarayar da idi yayi, sai yayi juma'a, sai ya wadatu da juma'a ɗin gabarin idi. Abdullahi ibn Zubair istaghna bil jumu'a anil Eid. Kun gane jama'a? Wannan shine tambayar da ya kamata mu yi wa kanmu, sannan kuma mu amsa ta ilmance. Hal Ibn Zubair istaghna bil Eid anil jumu'a wa zuhur, aw annahu istaghna bil jumu'ati anil Eid? Jama'a kuna fahimta ta? Hal Ibn Zubair istaghna bil Eid anil jumu'ati wa zuhur, aw annahu istaghna bil Eid, aw annahu istaghna bil jumu'a anil Eid? Jama'a an fahimta? Abdullahi ibn Zubair idi yayi, idi ya wadatu da idi ga barin juma'a da azahar, ko kuma juma'a yayi shi yasa bai fito yayi azahar ba? Abdullahi ibn Zubair juma'a yayi shi yasa bai fito yayi azahar ba, ba idi yayi ba. Ina dalili? Ga dalilai guda uku. Ga dalilai guda uku da suke tabbatar da wannan magana. Dalili na farko shine annahu bada'a bil khutbah thumma as-sala, wa hadha sha'nul jumu'a. Da idi Abdullahi ibn Zubair yayi, da sallah zai fara yi, ba huɗu ba zai fara yi ba. To amma kun ga yadda ruwayar ta nuna, ruwayatu wato Kaisan, ruwayatu Wahab ibn Kaisan, ruwayatu Wahab ibn Kaisan ya ce fasa'idal minbara wa khataba wa atala. Hudubar ma sai da yayi mai tsawo. Huduba Abdullahi ibn Zubair yayi ta Juma'a, da ita ya fara. Jama'a muna fahimta? Abdullahi ibn Zubair sallar Juma'a yayi, shi yasa bai fito yayi azhar ba. Juma'a yayi, shi yasa bai fito yayi azhar ba. Shi yasa Wahab ibn Kaisan ya ce fasa'idal minbar, ya hau kan mimbari, fa khataba wa atala, yayi huɗuba mai tsawo sana ya sauka yi sallah. Shi kuma Abdullahi ibn Zubair baya cikin waɗanda suke saba wa sunna a sallar Idi su gabatar da wato yin huɗuba akan yin sallah. Abdullahi ibn Zubair sallah yake fara yi kafin yayi huɗuba in dai zai yi sallar Idi. Dan haka da aka ga ya fara da huɗuba sannan ya zo ya yi sallah, to a nan ne sai malamai suka ce Ibn Zubair juma'a yayi ba idi yayi ba. Abdullahi ibn Zubair juma'a yayi ba idi yayi ba. Kun ji dalili na farko. Sannan dalili na biyu, qawlu Ata, abin da Ata ibn Abi Rabah, wanda shi ya rawaito hadisin daga Abdullahi ibn Zubair, abin da Ata yake cewa idani jitama'a fi yawmin wahidin fajama'ahuma jami'an. Menene ma'anar fajama'ahuma jami'an? Jama'ahuma jami'an, idi da juma'a sun haɗu, sai Abdullahi ibn Zubair ya mai da su sallah ɗaya.
Sai ya datsi tsakiyar rana, sai ya haɗa su, sai ya yi juma'a ya wadatu da ita gabarin idi, gabarin azahar. Dama duk wanda ya juma'a ai ba a cewa ya zo ya azahar. Dama aljumu'a badal min az-zuhur, dama sallar juma'a ita ce badal na azahar. Daren juma'a ai juma'a muke yi, ba ma azahar. To shi yasa Abdullahi ibn Zubair da yayi juma'a bai sake fitowa ba sai da aka kira la'asar. Juma'a yayi. Dalili na uku shine, wannan ita ce maganar dukkanin malaman musulunci, har sai da aka zo kan Abul Hasan Sundi, wanda aka haifa 1000 ko wanda ya bar duniya 1138, a hashiyarsa ta Sunanan Nasa'i, a nan shi ya fara faɗin wannan maganar. Amma dukkanin malaman musulunci abin da suka tafi akan Abdullahi ibn Zubair sallar juma'a yayi, ba idi yayi ba. Bari mu ji Imamul Khattabi, wanda ya bar duniya hijira tana 388, a cikin Ma'alimus Sunan, Sharhu Sunan Abi Dawud na Al-Khattabi. Imam Al-Khattabi a juz'i na 1 a shafi na 246, Imam Al-Khattabi ya ce, wa amma sani ibn Zubair, amma kun ga abin da Abdullahi ibn Zubair yayi, fa innahu la yajuzu indi an yuhmala illa ala madhhabi man yara taqdima salati al-jumu'ati qabla az-zawali. Yace, inji Imam Al-Khattabi, Hamd ibn Sulaiman kenan, shine sunansa, Hamd ibn Sulaiman Al-Khattabi, wanda ya bar duniya hijirar manzala tana 388. Yace abinda Abdullahi ibn Zubair yayi ma'ana ɗaya ce da wannan abin, shine Ibn Zubair sallar juma'a yayi. Abdullahi ibn Zubair sallar juma'a yayi, ba idi yayi ba, juma'a yayi. Shi yasa bai sake fitowa ba sai azhar. Yace wa qad ruya zalika an ibn Mas'ud. Yace an rawaito daga Abdullahi ibn Mas'ud cewa ya halatta ai juma'a kafin zawali. Wa ruya an ibn Abbas annahu balaghahu fi'lu ibn Zubair fa qala asaba sunna. Kuma ya zo daga Abdullahi ibn Abbas da aka ce masa Ibn Zubair yayi sallah kafin, yayi juma'a kafin zawali, yayi juma'a kafin zawali. Abdullahi ibn Abbas ya ce asaba sunna, ya ce yayi daidai. Abinda ake nufi, abinda Abdullahi ibn Abbas yake nufi, yana nufin juma'ar da Ibn Zubair yayi kafin zawali daidai ne. Shi yasa Ibn Zubair bai sake fitowa ba sai da aka kira la'asar. To su Imamu Shaukani, waɗanda suka zo bayan shekarar hijira 1000 da wani abu, da su Abul Hasan Sundi, da su Sayyid Sabiq da makamantansu, su ne suka zo sai suka fahimci cewa wai Ibn Zubair idi yayi, ya ƙi fitowa ya azahar, ya ƙi yin juma'a. Ba haka ba ne, juma'a yayi. Abdullahi ibn Zubair sallar juma'a yayi, shi yasa ma ya fara da huɗuba sannan yayi sallah. Shi yasa huɗuba ya fara yi sannan yayi sallah, ba idi yayi ba. Ba idi yayi ba, inji Imamul abin nan Al-Khattabi. Yace wa qala Ata, yace ra'ayin cewa za a iya yin juma'a kafin zawali shine ra'ayin Ata. Ata ibnu Abi Rabah yana cewa kullu idin hina yamtaddu duha aljumu'a wal adha wal fitr. Ata ibnu Abi Rabah yana cewa kowanne idi za a iya yin sa a lokacin hantsi, kowanne idi za a iya yin sa a lokacin hantsi. Juma'a ma, da juma'a da ƙaramar sallah da babbar sallah duka ana iya yin sa a lokacin hantsi. Wato juma'a yanzu za mu iya tada sallar juma'a ƙarfe 10 na safe, ya dace da sunna, asabar sunna, daidai ne, ba laifi ba ne. Za ka iya yin juma'a qabla zawal, za ka iya yin juma'a ba'da zawal. Li'anna al-jumu'a eid, kullu idin hina yamtaddu ad-duha, kama qala Ata. Haka Ata ibnu Abi Rabah yake faɗa, in ji Khattabi. Yace wa haka Ishaq ibn Mansur an Ahmad ibn Hanbal annahu qila lahu al-jumu'a qabla zawal aw ba'dahu. Yace Ishaq ibn Mansur ya rawaito daga Imam Ahmad cewa an tambayi Imam Ahmad Aka ce Imam Ahmad, aljumu'a qabla zawal aw ba'dahu? Aka tambayi Imam Ahmad, aka ce juma'a kafin zawali, za a iya yin juma'a kafin zawali ko dole sai bayan zawal? Sai lokacin azahar za a iya yin juma'a, ko za a iya yin juma'a da safe, irin lokacin da ake yin idi, 9 na safe, 10 na safe, za a iya yin sallar juma'a? Kala, sai Imam Ahmad ya ce in sallaita qabla zawali fala aibu. Sai Imam Ahmad ya ce in kai sallar juma'a kafin rana ta yi zawali, fala aibuhu. Imam Ahmad ya ce ba zan aibata ma wannan aikin naka ba. Wa kadhalika qala Ishaq ibn Rahuya fa'ala hadha. Sai Imam al-Khattabi ya ce fa'ala hadha, dan haka akan wannan magana ta halaccin yin juma'a kafin zawali, yushbihu an yakuna Ibn Zubair. Dan haka yanda magana take shine Abdullahi ibn Zubair sallar raka'ataini yayi wannan raka'a biyu ala annahuma jumu'a, a matsayin sallar juma'a. Wa ja'ala al-eid fi ma'na taba' laha, istaghna bil jumu'ati anil idi. Wato Abdullahi ibn Zubair sallar juma'a yayi, shi yasa ma ya fara yin huɗuba. To shi yasa da ya shiga gida bai sake fitowa ba sai da la'asar. Wasu na ji suna cewa ba azahar ba juma'a ba azahar, ba juma'a ba azahar. Kuskure ne wannan maganar, kuskure ne, kuskure ne. Bari ku ƙara tabbatarwa cewa kuskure ne. Ibn al-Arabi a cikin Aridatul Ahwazi, Ibn al-Arabi ya bar duniya hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana 543. A cikin littafin sa Aridatul Ahwazi a juz'i na 3 a shafi na 13, shi ma Ibn al-Arabi yake cewa qaddama al-khutbata li'annaha kanat an salatil jumu'a. Allahu akbar. Ibn al-Arabi ya ce Abdullahi ibn Zubair ya fara yin huɗuba saboda juma'a yayi ba idi yayi ba. Juma'a yayi ba idi yayi ba. Wato idan kuna so ku yi irin abin da Abdullahi ibn Zubair yayi, to shine za ku bar idi sai ku yi juma'a da hantsi. Sai ku zo ku yi juma'a da hantsi. To wannan shine abin da Abdullahi ibn Zubair yayi. Ya ajiye sallar idi yayi juma'a a madadin yayi sallar idi din, sai ya bar idi ya wadatu da juma'a, shikenan ya shiga gida bai ƙara fitowa ba sai da aka kira sallar la'asar. Ba wai idi yayi ya shiga gida bai ƙara fitowa ba sai da aka yi la'asar. Ina fata muna fahimta jama'a. In ji wa? In ji Ibn al-Arabi ya ce qaddama al-khutbata li'annaha kanat an salatil jumu'a. Abu shi yasa ma Ibn Zubair da ya zo ya fara yin huɗuba saboda sallar juma'a zai yi ba idi zai yi ba. Yace wa kanat ala sunnatiha taqdim al-khutba, kuma dama kun san haka ake yin juma'a, huɗuba ake fara yi sannan a zo a yi sallah. Idi ne ake fara yin sallah sannan a yi huɗuba. To Abdullahi ibn Zubair juma'a yayi ba idi yayi ba, shi yasa ya shiga gida bai fito ba sai da la'asar. Kuma idan kuna so ku dace da hadisin Abdullahi ibn Zubair, idan Allah ya kai mu ranar sallah ɗin na ran juma'a, ƙarfe 10 na safe ko ƙarfe 9 na safe ko 11 na safe, ku taru ku yi sallar juma'a, shikenan ku shiga gida, kar ku sake fitowa, duk ku yi bacci sai da la'asar. Eh, shikenan wannan shine fahimtar Abdullahi ibn Zubair. Amma ba wai kai idi ka ce wai ba juma'a ba azahar ba, a'a, wannan ba daidai ba ne, wannan kuskure ne jama'a babba. Bari ku ji Abul Barakat Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah Aljid, wato Abdussalam kenan, kakan Ibn Taymiyyah wanda kuka sani, kakan Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdussalam, shi Abdussalam din kenan, babban malami ne cikin manyan-manyan malaman Hanabila. Ya bar duniya hijirar manzo Allah tana shekara 652. A cikin littafinsa Al-Muntaqa a juz'i na 1 a shafi na 307, Abul Barakat Ibn Taymiyyah, kakan Ibn Taymiyyah, ya ce wa inna ma wajhu hadha annahu ra'a taqdim al-jumu'ati qabla az-zawali faqaddamaha wajtaza'a biha anil idi. Jama'a ku ce Allahu akbar. Karatu ya fito. Inji wa? Inji Abdussalam Ibn Taymiyyah, kakan Ibn Taymiyyah, shi ma ya ce Abdullahi ibn Zubair juma'a yayi da hantsi, shi yasa bai sake fitowa ba sai da aka kira la'asar. Wajitaza biha anil idi, Ya wadatu da juma'a, bai yi idi ba. Idan juma'a da idi suka haɗu, za a iya ajiye idi a yi juma'a da hantsi, shikenan a tafi, ba za a sake dawo masallaci ba sai da la'asar, saboda an yi juma'a. Kuma dama juma'a ita ce badalul zuhur, juma'a dama ita ce badal na sallar abin nan azhar. Ina fata muna fahimta. Wa na faɗa yanzu ba Abul Barakat Ibnu Taymiyya ba, mu je Ibnu Abdul Barr. Ga Ibnu Abdul Barr shi kuma a cikin Al-Istizkar. Ibnu Abdul Barr ya bar duniya hijirar manzo Allah na 463. A cikin littafinsa Al-Istizkar, a juz'i na 7, a shafi na 26, Ibnu Abdul Barr shi ma da ya faɗi wannan maganar, ya ce Abdullahi ibn Zubair juma'a yayi, ba idi yayi ba. Yace amma fi'lu Ibn Zubair wa ma naqalahu Ata'un min zalik, amma abin da Abdullahi ibn Zubair yayi da ruwayar Ata game da abin da ya faru ranar da Ibn Zubair ya fito ya ja su sallah, wa afta bihi, abin da Ata ya ba da fatawa, ala annahu qad ikhtulifa anhu, duk da cewa akwai waɗanda ba su fahimci abin da ya faru ba a ranar, sun ɗauka idi aka yi, shine ba a sake daga idi ba a sake fitowa ba har la'asar ba ai azahar ba, ba haka ba ne. Yace fala wajha fihi inda jama'atil fuqaha wa huwa indahum khata. Da haka wannan fahimtar da suke yi ta cewa wai babu azahar, wannan kuskure ne a wajen malamai, a wajen fuqaha. In kana ala zahirihi, in dai an ɗauki hadisin a zahirinsa cewa wai yayi idi ya tafi kuma bai sake fitowa ba sai da la'asar, don haka in kai idi ba juma'a ba azahar, ya ce in aka tafi akan wannan zahirin, khata, kuskure ne. Yace li'annal farda min salatil jumu'a la yusqatu bi iqamati as-sunnati fil idi inda ahadin min ahli al-ilmi. Allahu akbar. Ibnu Abdul Barr ya ce li'annal farda, domin farilla ta sallar juma'a ba za ta taɓa faɗuwa ba dan kayi sunna ta sallar idi. Ita sallar idi sunna ce, to yin sunna ba zai taɓa sarayar da farilla ba. Yace inda ahadin min ahlil ilmi, a wajen ko mutum ɗaya, babu wanda ya yadda da wannan cikin malamai, babu wani malami da ya faɗi wannan maganar kwata-kwata, in ji Ibnu Abdulbar. Ya ce wa qad rawa fihi qaumun, wa qad rawa fihi qaumun anna salatahu allati sallaha jama'atan duhan yawmal idi nawabiha salatal jumu'a. Allahu akbar. Ibnu Abdulbar ya ce wa qad rawa fihi qaumun, ya ce wasu malamai sun rawaito anna salatahu, sallar da Abdullahi ibn Zubair yayi, allati sallaha, wacce yayi ɗin nan, jama'atan, ya ja mutane aka yi limanci, duhan, da hantsi, yawmal idi, ranar idi, nawabiha salatal jumu'a, juma'a yake nufi ba idi yake nufi ba. Ala mazhabi man yara anna waqta salatil idi wa waqtal jumu'a wahid. Abdullahi ibn Zubair yayi haka akan ra'ayin cewa ana iya yin juma'a kafin rana ta yi zawali. Ana iya yin juma'a da hantsi, ƙarfe 9 na safe za ku limamin ku zai iya yin huɗuba a yi juma'a. Juma'a ba dole sai bayan sai lokacin sallah azhar yayi ba. Ita juma'a ana iya yin ta da safe, ƙarfe 9 na safe ko 10 na safe, 11 na safe kun idar. In kun ga dama 8 na safe ku haɗu ku yi sallar juma'a, kowa ya tafi gida, kar ku sake dawowa sai daga sai la'asar. Ku dinga yin wannan daga nan har a tashi duniya, wannan daidai ne. Akwai malamai da dama da suka ce wannan sunna ne, har cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine abin da Abdullahi ibn Zubair yayi. Ranar da Idi ya haɗu da Juma'a, sai Abdullahi ibn Zubair kawai ya ajiye idin, sai ya yi sallar juma'a ya wadatu da ita, ta zama shi ta wadatar tunda dai sun haɗu. Shine Afa ya ce fa jama'ahuma jami'an, sai ya haɗe idin, ya zira idin a cikin juma'a, ya yi sallar juma'a kawai ya wadatu da ita, ya bar idi ɗin. Shi yasa da ya shiga gida bai sake fitowa ba sai da la'asar. Jama'a mun fahimta? To mu ƙara da Ibnu Abdulhadi, wanda ya bar duniya hijirar manzala tana 744, cikin Tanqihut Tahqiq a juz'i na 2 a shafi na 562, Shi ma Ibnu Abdul Hadi ya ce wa hadha allazi fa'alahu Ibnu Zubair, kaga wannan abin da Abdullahi ibn Zubair yayi ya dullu, yana nuna ala jawazi fi'ilil jumu'ati fi waqtil idi. Abinda hadisin Abdullahi ibn Zubair yake nuna shine ya halatta idan juma'a da idi suka haɗu mu ajiye idi mu yi juma'a a lokacin sallar idi ɗin. Ƙarfe nawa kuke sallar idi jama'a? Ƙarfe nawa kuke? Ba da hantsi ba? Ƙarfe 8 zuwa 8:30, ƙarfe 9, ko a ce 7:30, rana dai ta fito ta tashi zuwa 8. To maimakon idi ɗin za ku iya yin juma'a a wannan lokacin. In juma'a kuka yi to ku je ku kwanta ko ku tafi aikin nama, kada ku dawo masallaci sai da la'asar in dai juma'a kuka yi. Amma idan idi kuka yi to dole sai kun dawo kun yi azahar. In ma ba za ku juma'a ba dole sai kun yi azahar. Amma ku zo juma'ar kuma shi yafi. Ta Allah ya sa jama'a kun gane wannan karatun. Karatu mai sauƙi amma ana ta rikita mutane. Ibnu Abdulhadi ya ce wa annaha tujzi'u anil idi wa zuhuri. In kai juma'a a lokacin hantsi ta wadatar, ba sai kayi idi ba, ba sai kayi azhar ba. Ba sai kayi idi ba, ba sai kayi azhar ba. In ji wa? In ji Ibnu Abdulhadi. In ji Ibnu Abdulhadi ya ce shine abin da Ibnu Zubair yayi. Yace Ibnu Zubair yayi juma'a ne a lokacin sallar idi, shi yasa bai sake dawowa yayi azhar ba. Yace wa annaha tujzi wa anil idi, ita sallar juma'ar aka yi ta shikenan ta wadatar ga barin yin idi, wa zuhur kuma ba sai an yi azhar ba. Kamar yadda aka sani duk wanda ya juma'a ai ba a tambayar sa azhar. Haka nan Ibnu Qudama al-Maqdisi a cikin Al-Mughni, Ibnu Qudama ya bar duniya 620. A cikin littafinsa Al-Mughni a juz'i na 3 a shafi na 243, Ibnu Qudama yana cewa wa in qaddama al-jumu'a fa sallaha fi waqtil idi, idan juma'a da idi suka haɗu sai liman ya gabatar da juma'a ya yi ta a lokacin sallar idi, faqad ruwiya an Ahmad qala tujzi'ul ula minhuma fa ala hadha tujzi'u anil idi wa zuhur. Idan suka ɗauko juma'a suka yi ta da hantsi to shikenan ta wadatar da su ga barin yin idi, ga barin yin azahar, ba za su sake dawowa masallaci ba sai la'asar, tunda juma'a suka yi da hantsi din. Yace wala yalzamuhu shay'un ila al-asri, ba abinda zai sake kawo su masallaci har a kira sallar la'asar. In suka fito da hantsi suka yi juma'ar su da hantsi, yanda Abdullahi ibn Zubair yayi. Yace inda man jawwazal jumu'ati fi waqtil idi, wannan maganar magana ce ingantacciya a wajen malaman da suka halatta a yi juma'a a lokacin sallar idi. Sai ya ce wa qad rawa Abu Dawud bi isnadihi an Ata, sai ya tafi ya kawo hadisin Abdullahi ibn Zubair. Shi ma ya ce hadisin Abdullahi ibn Zubair ya nuna cewa Abdullahi ibn Zubair ya yi sallar juma'a ne a lokacin sallar idi, shi yasa da ya shiga gida bai sake fitowa ba sai da aka kira la'asar. Da haka dai a taƙaice jama'a, wannan karatun a matsayin raddi ne ga duk wanda ya fito yake ba da fatawar cewa wai idan ka yi idi to shi kenan ka tafi ka kwanta, ba azahar ba juma'a, ba azahar ba juma'a, kawai ka tafi. Wannan magana kuskure ce jama'a, kuskure ce. Abin da ake so shine idan mutum ya gane kuskurensa, ko gada kana kan wani ra'ayi saboda kaga Shaukani ya rubuta, ko kaga Sayyid Sabiq ya rubuta, ko ka ji wani kaset na Nasiruddin Al-Albani cikin Silsilatul Huda wan Nur, kaset na mai lamba ta 29, ko ka duba Hashiyatu Sundi ta Sunanan Nasa'i, kaga Sundi yana cewa an kai idi ba juma'a ba azhar. Ko da ka samu wannan yanzu ya bayyana gare ka cewa kuskure ne, to kawai ka karɓa ka sauka. Dan ni ma ɗinan da nake muku magana, wannan ra'ayin na cewa ba juma'a ba azhar, wallahi kun san da akan ra'ayin nake?
Shekara 18 da suka wuce? 18 ko? Shekara 18. 2008. 2008 ba irin rigimar da ba a yi da ni ba a wani masallaci a unguwarmu. Na zo na yi karatu na a masallacin, na ce lallai in aka je idi ba juma'a ba a zahar. Allah cikin ikonsa da ke Allah ya ga zuciyata, ba wai na zo na faɗa ba ne saboda son zuciya, ini dai abin da ya bayyana gare ni kenan, kuma na ga Shaukani ya faɗa, na ji Sheikh Nasiruddin Albani ya faɗa da sauransu. Na hau maganan nan, na zo na samu 'yan unguwarmu, na ce musu ba juma'a ba azahar, duk wanda ya dawo daga idi ba juma'a ba azahar. Shekara goma sha nawa? Shekara goma sha wani abu, an tafi 15. 2008 an tafi shekara 16, 17. To kun ga a lokacin kusan hamasa ta za ta fi haka ko? Za ta ɗan fi haka ƙarfi. Da haka da ƙuruciya da komai na zo na ce musu ba za a yi juma'a ba, ba za a yi azahar ba, na dage. To Allah ya taimake ni ba a wayi gari ba. Na je na karɓo majmu'u fatawa na Sheikhul Islam, majmu'ul fatawa dai na Sheikhul Islam ba ni da shi. 2008 ba ni da majmu'ul fatawa, na same shi a wajen wani makoci na. Na karɓa, na ce masa ba ni, na ɗebi mujalladi 38 akan majmu'ul fatawa na kwana har zuwa safe. Bayan na wayi gari na koma masallacin, na ce musu wannan fatawar ta jiya kuskure ne. Na ce na haɗu da Ibnu Taymiyya, Ibnu Taymiyya ya yi bayani cewa wannan fatawa kuskure ce. Lallai duk wanda bai je juma'a ba to dole sai yayi azahar. Duk wanda bai je juma'a ba dole dole sai ka yi azahar. Amma ka je juma'ar ma shi yafi, haka manzon Allah yayi sallallahu alaihi wasallama. To abin da yake ban mamaki, sai ka ji sun dage suna cewa wai za a bi hadisi. Wannan hadisin? Wai ba juma'a ba azahar, mu sun ahlus sunna ko abin da ya tabbata a sunna. Wace sunnar? Ku karanta mana wace sunnar. Zafin kai ne kawai da shirme na matasa. Wace sunnar? Hadisin Abdullahi ibn Zubair ne su Shaukani duk ba su fahimta ba. Shaukani da Abul Hasan Sundi su ne su kaɗai suka yi wannan kuskura. In suna da na uku shine wancan ɗan Ikhwan ɗin na ƙasar Misra, Sayyid Sabiq. Sai Albani, Sheikh Nasiruddin Albani, shi ma da ya biye musu, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Shi ma cikin Silsilatul Huda wan Nur ya biye musu akan wannan ra'ayin, in ka sami idi ba juma'a ba azhar. Amma banda wannan, malaman musulunci gaba ɗaya sun haɗa akan duk wanda bai yi sallar juma'a ba to dole sai yayi azhar. Duk wanda bai juma'a ba sai yayi azhar. Daga nan har a busa ƙaho, ba ranar idi ba ko ranar kiyama ne. In dai baka samu sallar juma'a ba to sai kayi idi. A in dai baka samu sallar juma'a ba sai kayi azhar. In dai baka samu sallar juma'a ba sai kayi azhar. Dole sai kayi azhar in dai baka je juma'a ba. Ka zauna ka ce wai ba juma'a ba azhar, wannan ba karamar halaka ba ce. Halaka ce gagaruma, kuskure ne mai muni. Bid'a ce ma wannan. Kuskure ne wanda za a iya kiransa bid'a. Sai dai malamai da suka faɗa ai musu uzuri cewa kuskure ne, ba su sani ba, ba su fahimta ba. Amma kai yanzu bayan an ma bayani ka gane cewa Abdullahi ibn Zubair gaba ɗaya ma juma'a yayi. Ka ji cewa Ibnu Abdul Barr ya faɗa, Ibnu Abdul Hadi, Ibnu Qudama, na'am, dukkanin malaman nan, Khattabi, Ibnu al-Arabi, Abul Barakat Ibnu Taymiyyah, Ibnu Abdul Barr, Ibnu Abdul Hadi, Ibnu Qudamah al-Maqdisi, dukkanin malamai ga abin da suke magana shine in dai baka je juma'a ba sai kayi azhar. In dai baka je juma'a ba sai kayi azhar. Da haka jama'a, ina ganin wannan ya wadata, ya isar. Sai dai mu ba da damar kiraye-kiraye a gurguje.
Amma dai na san an gane kawai. Na san an gane wannan karatun. Ya za a yi ma wani ya ce bai gane ba? To wanda bai gane din ba ko wanda yake da wata tambaya ko ƙarin bayani ya kira. Wanda yake da wata tambaya ko ƙarin bayani ya kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Kan Kano. Tana magana da Muhammad daga Kano.
Malam Muhammad, muna jinka. Bismillah, bismillah. A gaggauta, muna jinka eh.
Yawa barka. Network ina ne bai da kyau.
Eh, gaskiya kan ba ma jinka sosai, kana da matsalar network. Muna jinka. Me kake so ka ce?
Hello?
Muna jinka, me zaka ce? Yana da matsalar network. Yau na ga wani ɗan uwa yana tambaya ce qaulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi hadhihi al-mas'ala mujallad. Maganar Ibn Taymiyyah tana cikin Majmu'ul Fatawa mujalladi na 24 a shafi na 211. Mujalladi na 24 shafi na 211.